Wasu matasa masu fafutukar bunƙasa al'adar karance-karance a Najeriya sun shirya wani biki na mawallafa a birnin Jos, inda suka koka da yadda marubuta masu tasowa a yankin ba sa samun tallafi, abin da ke karya musu ƙwarin gwiwa. Ilyasu Kasimu na ɗauke da rahoton.
But the challenge of Africa is not the absence of resources.
Marubuci Victor Meshak Jatau kenan yake fashin baki game da yanayin da marubuta a Afirka, musamman na Najeriya, ke rubutu ciki wajen bikin littattafai da fasahar zane-zane da yakan kama a zauren taron gidan ajiye kayan tarihi na Najeriya da ke Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Corruption is at the center stage. Corruption affects religion and leadership. It affects the way we treat each other.
Taron na kwanaki 2 mai take Be Good Again ya ta'allaka ne kan buƙatar sauyawa da gyara al'amura da suka taɓarɓare a Najeriya da ma Afirka ta hanyar karance-karancen littattafai.
We're trying to inspire people.
Muna son ƙarfafa mutane su zama nagari, kuma idan kowannenmu zai bi hanyar da ta dace, ina gani za mu sake gina ƙasarmu. Abin da kowa yake buƙata kenan, daga shugabannin zuwa ga mu mabiya.
Needs from our leaders to we the followers.
Reading 60 books in a year is not necessarily the easiest thing.
Al'adar karance-karance, kamar yadda wasu mahalarta taron suke gani, ya yi karanci a Najeriya. Wasu kuwa a ganinsu al'adar tana daɗa ƙaruwa ne.
The rate at which people read in Nigeria.
Yadda mutane suke karatu a Najeriya ba kamar yadda ake tunani ba ne a da. Kamar yadda ake cewa, idan kana so ka ɓoye wani abu wa baƙin mutum, to ka saka shi cikin littafi.
An African, you hide it in a book. But we discovered that
Amma yanzu mun gano cewa mutane suna karatu sosai, duk da cewa wasu sun fi karantar littattafan ƙagaggun labarai, wato suna karatu don nishaɗi.
People love to read for pleasure.
Most people don't even pay attention to any reading.
Mutane ba su damu da karance-karance ba, don haka da yawa ba su san da doka ba. Saboda ba su karanta a rubuce ba, suna ganin yin karatu jidali ne. Mutane ba su san ma su kalli takarda ba. To amma kuma akwai littattafai na yanar gizo wanda mutum zai iya karantawa ko ma ya saurara. Amma mutane dai ba su da haƙurin yin karatu ne kawai.
When I pick a book, I say, okay, what is the size?
Duka dai kowa ya yi amanna kan muhimmancin karance-karance da adabi wajen sauyawa da gyara al'amura a Najeriya.
A book is a way.
Shi littafi hanya ce ta ci gaba da samun ƙarin ilimi, kuma zai sa mutum ya zama mai ƙwazo da hangen nesa da kuma basira, ta inda ba zai dinga yin abubuwa da ke fawwa mummunan fahimta ba, saboda irin wayewa da mutum ya samu a dalilin karanta littattafai.
We need to improve reading. We need to
Muna buƙatar mu inganta al'adunmu ta karatu. Muna buƙatar mu riƙa yin karatu da zummar cimma wani abu, kuma tarurruka kamar wannan zai taimaka.
An baje kolin littattafai da zane-zane, kuma marubuta sun yi bayani kan irin yadda rayuwar marubuta take a gare su.
Apart from organizing a program like this,
Baya ga shirya irin wannan taro na wayar da kai akan karatu da rubutu, ya kamata a ce akwai wata hanyar tallafawa marubuta masu tasowa da hanyoyin da za su bi.
After writing.
Bayan rubuta littafi sai kuma me? Shin rubutu ya ƙare kenan bayan an ƙaddamar da littafi?
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.